أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i, kuma mai saukin gaske, ba shi da wani wahala. Abin da ya sa muka kawo shi wannan yammaci ga waɗanda suke so su aikata wannan sirrin, saboda su samu su aikata shi gobe da safe, domin ranar Talata da safe, ranar Talata ake yin wannan sirrin. Na'am, wannan sirrin dafa'i ne mai kyau. Duk wanda ya jefe ka, insha Allah ba zai yi tasiri a jikinka ba. Kuma in dai akwai sammu, in Allah ya so yadda zai warware da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci domin al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri namu mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wake, farin wake, amma farin wake kun gansa na, wannan shine farin wake, wannan shine farin wake. Idan aka samu wannan farin waken, a ƙirga shi sosai, a ƙirga 1000, a tabbatar an ƙirga sosai, bai ragu ba kuma bai ƙaru ba, ya cika 1000 cif. Ina fata an gane. Idan aka ƙirga wake 1000, idan ka ƙirga wake 1000, ƙwaya 1000, sai ka samu tawada da alkalaminka, a jikin kowane waken ka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya kana rubuta masa Allahu, Allahu, Allahu kafa ɗaya. Allahu ake rubuta a jikin wannan waken. Idan ka rubuta kafa ɗaya, sai ka ajiye a cikin wani roba. Ka sake ɗau ɗaya ka rubuta Allahu, ka kara ajiye a cikin wani roba, a cikin wani roba ko wani kwano, har sai ka gama da wannan 1000 ka rubuta masu Allahu da baki ɗayansu. Idan ka gama, kana gamawa sai ka samu tukunyanka mai kyau, ka zuba wannan wake a ciki, ka sa ruwa a ciki, sai ka dafa shi. Ka dafa shi sosai. Idan ya dafu, wannan ruwan ana so ma ya bushe a jikin waken. Idan ya dafu sosai, ka gama, sai ka cinye waken da addu'an dafa'i. Ka yi addu'a Allah Ubangiji ya tsare ka daga dukkanin sharrin mutum ne ko aljannu, kowane sharri. Sai ka yi addu'a sosai, sai ka cinye waken da baki ɗaya. Amma idan kana cikin cin waken, ba a sha ruwa, ba za ka sha ruwa ba sai ka gama ci. Sannan sai ka samu, yana da kyau ma in dai mutum ya gama ci, sai ka samu 7 Up, 7 Up sai ka sha. In dai baka samu 7 Up ba, shine za ka iya shan ruwa. Amma yana da kyau kana gama ci sai ka samu 7 Up guda ɗaya ka shanye a kai. In Allah ya so yadda, wannan dafan yana da kyau sosai, kuma gashi ba shi da wani wahala. Na ba wani kauce ko wani itacen da za je da aka ce ka je ka nema, wake ne gashi ana sai da shi a ƙofar gidanka. Idan ka samu, sai ka aiwatar da wannan sirrin. Insha Allah idan ka aikata wannan sirrin, za ka samu dacewa dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Ko.
Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya kare mu daga dukkanin sharrin mutum ko aljanu, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.